ولكني أراكم قوما تجهلون. صدق الله العظيم.
Haihuwar sarauta jari. In talaka bayan haihuwar ɗan sarki, da ya haihi mai masa noma.
Ba mu da tsarin ba ta da kauri. Sambo ɗan Ashafa shi ne reshen mu. Ya yi ɗaya biyu, Abdulkadir da Modibo. Abdulkadir ya haifi Sarkin Katsina Muhammadu Gidado. Modibo ya Sarkin Katsina Muhammadu Murtala. Waɗanda su ne nan shida nan bakwai. Lissafin bai da wuya. Wanda ya ce ga tsara ya ce. Muna fatan Allah ta albarkaci wannan zuri'a. Ubangiji Allah ya kare mu daga sharrin da ya faru gare mu shekara 70 da wani abu. Allah ya sa sharrin na ya zama tarihi. Allah ya tabbatar mana da farin ciki har mu koma ma Allah. Mai martaba sai ka duk yadda Allah ka arziki ya yi maka. Don lokacin ka an kai ɗayan mata da ɗayan maza a nan gidan sarkin Katsina. To alhamdulillah, ina taya ka murna da wannan rana da Allah ya tabbatar mana da ita, 9 ga watan June 2025. Duk ba ne san mu kwamar kwakwasan mu wazirawa da 'yan gadon kudu sun taru don su gabatar da godiyar sallah, gaisuwar sallah zuwa gare ka. Allah ya taimake ka, ka zama lafiya.
Haihuwar sarauta jari.
Yana da kyau jikokin Malam Sambo ɗan Ashafa su sani cewa ɗaukakar da ya samu da sauran malaman jihadi ba ta banza ce, ba kuma ta kawai alfahari da ni ɗan wane ne ko jikan wane ba. Babban abin da shike sa a samu ɗaukaka a duniya da lahira shine ka yi don Allah, ka bari don Allah. Malam Abubakar Gumi har ya bar duniya yana cewa zama lafiya ga musulmi shine aiki da Alƙur'ani da hadisi a kan fassarar magabata. Nazari ya tabbatar da cewa maganar Malam Abubakar Gumi tana da saura, ba musulmi kawai ba, har wanda ba musulmi ba. Matuƙar baka gudanar da rayuwar ka koyarwar Alƙur'ani da hadisi, ko ba ka musulunci, to ba za ka taɓa ganin alheri ba duniya da lahira. Amma idan ka bi Alƙur'ani da hadisi, ba ka musulmi, to Allah ta'ala zai maka sutura a duniya, sai an ce lahira a bambance. An fahimci wannan? Saboda haka duk sanda al'umma ko zuri'a ta koma tana alfahari da ni ɗan wane da jikan kawai, ba a yi aikin da wanan da jikan da shi kan suka yi ba, to ba za a taɓa cin nasara ba duniya da lahira. Wajibi ne a ɗauki ɗabi'ar gaskiya da riƙon amana da yafiya da ba komai baya, gwargwadon abin da Allah ta'ala ya yi umarni da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A ga ƙa'ida ta shari'a musulunci, idan akwai hukunci babu haƙƙi, haƙƙi faɗuwa yake yi. Misali shine abin da shari'a ta gwada, idan aka kawo alƙali ta zumunta da mai ƙaran da wanda ake ƙara 'yan uwa ne, aka mai da magana, alƙali ya fahimci cewa in nan yanke hukunci yadda shari'a ta ce zan ɓata zumunci, to shari'a cewa ta ya kori ƙara a koma gida a yi sulhu, saboda sulhu ya yi adalci, kamar da Malam Abdullahi yake cewa. Wani sai ga a'a, bari a je kotu a yi taɓa kowa haƙƙi. To malamai sulhu bisa adalci. Wannan batutuwa da muke yi suna na rubuta tafai da kuma bakunan malamai. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya samu wannan zuriya albarka, ya ba mu nasara duniya da lahira. Laifukan da muka yi Allah shi yafe mana, wanda ma za mu yi Allah ya sani, ya san da su, ya hana mu aikata wa yan kuma mu aikata, Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Haihuwar sarauta jari. In talaka bayan haihuwar ɗan sarki, da ya haihi mai masa noma. A komai faskare a samu abinci. In ji kan Sambo ɗan maya na Rufa'i. Sarkin Katsinan Gusau Malam Ibrahimu Bello gagara ƙarya. Na gode.
Baradan wani kaɗan ɗan Ƙogo Balarabe, Ƙogo Balarabe ɗan ɗan Muhammadu, Ƙogo Muhammadu Bello, Ƙogo Muhammadu Bello ɗan ɗan Sarkin Katsina Muhammadu Murtala, Sarkin Katsina Murtala ɗan ɗan Sarkin Katsina Muhammadu Mabu, ɗan ɗan Malam Sambo ɗan Ashafa. Kamar yadda ka ce, wannan buki ne ake yi na Bani Sambo wanda aka gayyato masu ruwa da tsaki. Wannan na farko ne, don ba mu buɗe cewa kowa da kowa ya zo ba.
Sai muka ce an aje yara da matasa su yi nasu gobe, amma mu uwaye da ɗiya mu yi namu yau. Don haka wannan al'amari ya faranta mana rai ba kaɗan ba, kuma ya faranta ma duk sauran 'yan uwa wannan al'amari ba kaɗan ba, wanda ko ba ko mun samu ladar zumunci. Kamar yadda mai martaba Sarkin Katsinan Gusau ya faɗi cewa wani bai ganin ɗan uwan shi ko masallaci sai jana'iza ko ɗaura aure. To amma wannan ya ba mu damar cewa za mu ci gaba da zumunci, za mu ƙara kusantar junanmu. Akwai wani da ya miƙe baka san ɗan uwanka ne, yaron nan da ya karatu mai makano majaya karatu, wallahi ban san ɗan uwana bane, amma wannan ya bani. Haka ina alfahari da godiya da Allah ya sa ni samu kaina a cikin wannan zuri'a. Kuma shugaban matasa kan Gusau, Allah ya ƙara masa lahiya da zama lahiya, kuma Allah ya ƙara masa haƙuri. Wannan abin da zan cewa kenan, insha Allah rabbi.
Bawa ɗan Sarkin Katsina Gidado, Sarkin Katsina Gidado ɗan Sarkin Katsina Abdulkadir, Sarkin Katsina Abdulkadir ɗan Malam Sambo ɗan Ashifa, Malam Sambo ɗan Ashifa ɗan Malam Abdurrahman, Malam Abdurrahman ɗan Malam Muhammadu, Malam Muhammadu ɗan Malam Ishaqa. Wannan shine nasabar Sanata Kabiru Garba Marafa. Ga waɗanda suke ganin ba san nasaba ta ba, ko kuma ana cewa me alaƙa ta gidan Sambo ɗan Ashifa, to kun ji yadda na karanto tarihi ko nasaba wai suka gabace shi, ma kun ji ko wane ne. Kuma da wannan ina son sanar da wannan gida, babban kwamiti na wannan taro, muna miƙa kyakkyawar godiyar mai girma kuma yana sanar da Sarkin Katsina irin gudunmuwar da wasu mutane guda biyu suka bayar domin ganin nasarar wannan taro ya kankama kuma ya tabbata. Mutum na farko shine Dr. Tambari Sanusi Mayana. Hakika Dr. Tambari ya yi wannan babban kwamiti abun a zo a gani, kuma ya faranta musu da gudunmuwa ta mitin na farko yau wakana ana wasa da dariya da jin daɗi da annashuwa. Tambari, Allah saka da alheri, kuma Allah shi maka ƙarfin gwiwa inda ka ji irin wannan harka gida ka yi iyayenka, kuma Allah sa dukkaninmu mu yi hubbasa da taimakawa ga irin wa'annan tarurruka. Mutum na biyu shine Sanata Kabiru Garba Marafa. Hakika Kabiru an aika mai duk mara cewa ba aike ba, gaskiya na manta in gaya muku. Kamar yadda ni fara tarihin asali, mai martaba Sarkin Katsina ya asasa wannan kuma ya sanadiyar wannan taro. Wannan taron ma da aka yi na yanzu, Kabiru Garba Marafa ne ya yi kira ga 'yan uwa, ya nemi wani ya ba da shawara don Allah ya kamata Bani Sambo a dinga taro na ɗaya da kwarkwata. Daɗa duk da cewar muna da husuma, muna da menene rashin fahimta tsakaninmu, a taro a yi ɓace-ɓace, mai ɓaci wani ɓatai ɗan uwanka ne ya ɓace ka. Masu zumunta su yi wasan zumunta a ƙare a tashi. Wallahi mun cimma wani abu ya dace kullum ba ganin junanmu. To kannan bayan ya ba da shawara kuma da aka ce masa wani abu zai wakana, hakika ya ba da gudunmuwa ba ya karamar gudunmuwa ba ta nasarar wannan abu da yi. Allah saka mashi da alheri. Sai jawabi na gaba.
Haihuwar sarauta jari. In talaka bayan haihuwar ɗan sarki, da ya haihu mai masa noma. A komai faskare a samu abinci. In ji kan Sambo ɗan Maya na Rufa'i. Sarkin Katsinan Gusau ma.
Maganan nan da nake yanzu, in Allah ya ga dama ya iya ɗauki rayuwa.
Jinkiri ɗan Malam Ashafa.
Ana so ba a so, abin da Allah zai yi, wani bai iya canza shi. Ba daɗin baki ne ya sa Allah ya canza abin da ya yi. Saboda haka jama'a, don Allah don Annabi, mu yi ƙoƙari mu kauce ma shaiɗan da abubuwan da na dace. Yanzu akwai cikin 'yan uwanmu wasu abin da ma za su ci ya gagare su. Amma wasu cikinmu ba su sani ba, wasu kuma sun sani ba su taimaka musu saboda Suna ganin ba nasu ba ne. To Allah na kowa ne, ba kowa na Allah. Saboda haka jama'a, mu yi ƙoƙari mu haɗa kawunan mu, mu yi zumunci saboda Allah. Don ba fakan fakan ne kilishi ba tsoro. Allah ka kare shaiɗan tsakaninmu.
Amin, bawan Allah.
Allah ka haɗa mu har zuwa aljanna.
Amin, mataimakin addini.
Kuma duk wanda Allah ya niyyar ba sarautar nan bayan mu, Allah ka ba shi.
Amin, sahibul karamatu.
Kuma waɗanda ba su samu ba su yi haƙuri, haka nan Allah ya shata. Ina godiya da 'yan uwa suka baro duk abubuwan da suka yi suka zo don a yi wannan haɗuwa. Allah ka yafe mana kurakuranmu.
Amin, Malam Sambo ɗan Malam Ashafa.
Allah ka ji kan magabatanmu.
Amin, sahibul karamatu.
Allah ka haɗa mu da su a cikin
Amin, mai horo abi Allah.
Kuma yana da kyau bayan wannan taro, waɗanda suka yi ƙoƙari suka haɗa wannan, su yi ƙoƙari a samu lokacin da periodically za a ɗan rinƙa haɗuwa ana tattauna abubuwa. Ya kasance akwai babban kwamiti, akwai ƙaramin kwamiti wanda za su ba da shawara. Kuma duk abin da aka gaya mana, insha Allah a shirye muke mu saurara kuma abin da ya dace. Allah shi wa kowa albarka.
Amin.
Waɗanda suka Allah ka mai da su gidajensu.
Amin, Malam Sambo ɗan Malam Ashafa. Amin, mataimakin addini.
Waɗanda ba su samu zuwa ba, idan aka sake wani mitin, Allah ka ba su ikon zuwa.
Amin, mai horo abi Allah.
Kuma kamar da kuka gani, wannan gida na duk wani Bani Sambo ne, ba cewa an kai sai wanda a sarki ba, kowa na iya zuwa. Amma abin da aka so, mutum ya controlling zuciyar shi, kada da an yi ɗan abu ya taɓa taɓa ce, ka ce kai za a kaza uban duk. To, in mutum ya abu na hauka kai duk kun zama ɗaya. Allah ya sawwaƙa.
Amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin, mataimakin musulunci.
Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Amin, mai aikin musulunci.
Wassalamu alaikum.
Numfasawa sannu a lafiya sannu.
A samu abinci. In ji kan Sambo ɗan Maya na Rufa'i. Sarkin Katsinan Gusau Malam Ibrahimu Bello gagara ƙarya. Na gode. Abin da kai man na gode, kai man saboda Alhaji, kai man, kai man saboda Alhaji Sarki, a so dangi, a so zumunta. Wanda ke kula dangi nai tun nan a duniya Allah ka sa. Na gode. Wanda ke kula dangi tun nan a duniya Allah na karrama shi. Wanda bai kula dangi tun nan a duniya Allah ka sa ya gano. Wani ya sa dangi ne ya zama baya kula da kowa. Abin da duk za ya yi ba so da su ba. Haka su ma abin da duk za su yi ba sai da shi ba. Tunanin da ya kai wajen yana da kuɗi. Haihuwar sarauta jari.
Shi ne sanadi.
In tallaka bani haihuwar ɗan sarki, da ya haihu mai masa noma.
Uban gama gaba na lalai.
A komai
Ba ka sai mu koma ga drawing board a san abin da za a tsara na gaba.
In ji kan Sambo
Allah ya sa mu ƙara wannan taro a wannan gida a gaban shugaba. Subhanahu Allah subhanahu wa ta'ala.
Sarkin Katsinan Gusau Malam Ibrahimu Gagara ƙarya.
Abu na gaba. Ko da kada in yi a yi tuya a maka kuri.
Abin da kai man na gode, kai man saboda Alhaji, kai man, kai man saboda Alhaji.
Na tsakanin Malam Sambo da asali, Ubangiji Allah ya gafarta masa da ɗiyansa da jikoki da dukkan Bani Sambo, Ubangiji Allah ya gafarta masa wayanda suka riga mu gidan gaskiya. Mu kuma da an raye, Allah ka raya mu rayuwar addinin Musulunci. Ina fata kuma muna roƙon Allah shi mai da kowa gidansa lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.